Shidda waɗanda
أعوذ بالله السميع العليم
cewa suna da muhimmanci
من الشيطان الرجيم.
Shekarar gaba ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ya ba mu damar kuma Allah ya
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
Amin malam.
وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna masu tajaddidin godiya na biyu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da hikimarsa ya kaddara mu haɗuwa a wannan babban dandali da ke nan masallacin Idi da ke cikin garin Gusau, dandali mai albarka, dandalin tabbatar da shari'a, dandalin da ake jaddada shari'a musulunci a cikinsa, dandali da ake wa'azi wanda yake game ƙasa da ma ko in ce jiha da ƙasa baki ɗaya.
Madalla. Saboda muna fatar kamar dai muka ce cewa ko ta ƙarshen ga wannan wata na na 1000 wanda manzo Allah Wanda ya yi waɗannan azumai.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu dama
Kuma wata ɗin. To alhamdulillah masu
muka kasance cikin waɗanda suka halarci wannan domin tattaunawa da 'yan uwa musulmi
kira ga 'yan uwa jama'ar musulmi
dangane da abin da ya shafi wannan addini namu mai albarka.
Wanda ya kwana
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya ma wannan tattaunawa da za mu yi albarka, ya datar da mu da faɗa abin da yake daidai, ya matsa bakinmu daga faɗawa cikin kuskure.
ga kwana waɗannan kwanaki, shine kana iya Yau ka ta ko kuma yau ka yi sati mai zuwa kuma.
Godiya ta biyu ga wannan ma'aikata mai albarka da ta riƙe wannan sha'ani na wa'azi wanda ake yi sati-sati, wanda al'umma suke amfana da shi.
mai sauƙi insha Allah.
Muna godiya ga wannan ma'aikata, muna mata addu'a Allah ya taimake ta, ya bata nasara da ci gaba da riƙe wannan aiki wanda yake muhimmin aiki, wanda wa'azi aiki ne na annabawa. Muna fata Allah ya taimake su, ya ba su nasara da juriya da ci gaba da jaddada wannan aiki mai albarka na da'awa. Muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan ma'aikata mai tarin yawa. Allah ya sa albarka mai tarin yawa a cikin wannan jihar ta Zamfara mai albarka. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya. Allah ya mana maganin abin da muke ji ma tsoro. Muna tawassuli da ire-iren waɗannan ayyuka na da'awa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu daga dukkan abin da muke ji ma tsoro. Shugabanninmu kuma Allah ya masu jagoranci, Allah suka hanya ta daidai. Bayan haka, an ba ni madda, ko in ce an ce goron sallah, ba ayyana mani abin da zan yi wa'azi kan shi, sai aka bar shi buɗe Ya zama ko ina dai a tattaɓa, a taɓo wa'azin da zai shafi kowa.
Muna ƙara godiya ga Allah a cikin ƙoshin lafiya.
Da zauna ina ta tunani wani maudu'i ne ya kamata in ɗauka
Da kai kenan. Su fita kawar su fita wannan
wanda nake ganin zai game kowa da kowa.
Muna fatan waɗanda ba su da shi ya yi masu gaba su abin da za su
Sai tunani na ya faɗo in ɗauko huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce hudubobin da manzon Allah ya yi na ban kwana, wanda ya yi a hajjin shi ta ban kwana, hudubar da ya yi a hilin Mina da hilin Arfa da hilin Muzdalifa, saboda huduba ce da take ɗauke da saƙonni daban-daban wanda muna ganin za ta shahi kowa da kowa, za ta iya zama goron da kowa zai samu ya tauna kuma ya ji daɗi, kuma har ya amfana da wannan goron.
ba masu albarka,
Kamin haka, roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu cikakken iko da dama muka kammala wannan ibada ta azumin Ramadan mai albarka, wadda wannan ibada ɗaya ne daga cikin manyan ibadoji na addinin Musulunci. Dama wannan addinin na Musulunci yana yawo ne kan turakai ko ginshiƙai guda biyar, wanda in sun samu to lokacin ne addini ya samu. In aka rasa guda cikin waɗannan turakan guda biyar, an samu matsala. Turakai guda biyu su ne tauhidi da sallah. Su waɗannan turakan guda biyu babu wani lokacin da ba a yi su dare da rana, musamman tauhidi. Su kuma sauran turakai guda uku shine azumi, zakka, aikin hajji. Su a shekara ake yin su sau guda domin jaddada addinin Musulunci. To gashi Allah subhanahu wataala ya ba mu dama wannan shekara mun kammala turki na uku, ko in ce na huɗu ga waɗanda suka yi zakka, shi da azumin watan Ramadan. Yanzu turki na biyar muke jira, shi ma nan da 'yan watanni kaɗan za mu shiga aikin haji. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓar mana azumin da muka yi, ya karɓar mana dukkan ibadojinmu, ya sanya mu cikin bayinsa da ya yi alƙawalin zai magafara ko zai yanta su daga wuta. Abu na gaba, mu yi ƙoƙari kuma mu riƙe abin da muka samu a cikin azumin watan Ramadan, mu yi wasu ayyuka waɗanda su za su nuna cewa ibadojin da muka yi cikin watan Ramadan karɓaɓɓu ne, ko su za su ba da wata alama kan cewa ayyukan da muka yi karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Daga cikin ayyukan da ya kamata mu ba muhimmanci akwai azumin sitti Shawwal, wanda manzon Allah ya ce duk mutumin da ya samu yin azumin Ramadan sannan ya zo ya kammala shi da azumi shidda cikin wannan wata, to yana daidai da wanda ya azumin shekara guda. Hadisi Abu Ayyub al-Ansari ma yake cewa Annabi ya ce azumin Ramadan yana daidai da ladan azumin wata 10. Shi azumin sitti Shawwal yana daidai da azumin wata 2, wanda in ka haɗa shi ake cewa sawmu dahar. Ma'anar sawmu dahar shine za a baka azumin shekara guda. To yana daga cikin alamar karɓar azumin mu na Ramadan mu yi ƙoƙari mu jajirce, mu ga mun yi ƙoƙari mun samu yin sitti Shawwal ɗin, ko mu yi jere ko mu yi daban-daban, gwargwadon dai yanda Allah ya ba kowa dama kuma ya ba shi sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mu hali da dama wajen ganin mai wannan azumi din.
Amin malam.
Abu na gaba shine ƙoƙarin kuma mu yawaita addu'o'i kan waɗannan ibadodin da muka yi na azumi da ciyarwa da karance-karance da ayyukan ɗa'a. To mu yawaita addu'o'i Allah ya karɓar mu su.
Amin malam.
Don ya tabbata ga aikin magabata, idan azumin Ramadan ya wuce suna yin wata 6 suna addu'a Allah ya karɓi ayyukansu. Wata 6 tun yanzu suke addu'a, kullum sai sun yi addu'a Allah ya karɓi wannan ibadodi da suka ci azumin Ramadan, har sai an yi wata 6 sannan sai su dakata. Daga nan kuma sai su ɗora kan cewa kuma Allah ya kai su wani Ramadan. Kaga addu'ar duka ta ta'alikantu da wata Ramadan. Farko sun yi wata 6 suna yi Allah ya karɓi ibadar da suka yi, sannan wata 6 kuma suna roƙon Allah ya kai su wani wata. To kun ga bai kamata mu ma mu sakaci ba irin yanayin da muke ciki, min ba ga aula mu muka yi cancantar magabata mu yi irin wannan, mu yawaita addu'o'i Allah ya karɓi dukkan ibadodin da muka yi a cikin wannan watan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayen shi kyawawa da sifofin shi masu albarka ya karɓa mu duk ibadojin da muka yi. Abu na gaba da zai ƙara taimaka mu wajen ganin ibadojin da muka yi cikin Ramadan su samu shiga shine ci gaba da ayyukan ƙwarai. Duk ayyukan da muka yi ko muka kwaikwaya a cikin watan Ramadan na ciyarwa da sadaka da karantarwa da ilmantarwa da sada zumunta, to ya kamata ko yanzu da Ramadan ya wuce kowa sai ya ɗauki gwargwadon abin da yake iya. Ba wai idan Ramadan ya wuce ba shikenan kuma sai a yi watsi a koma kuma sheƙi aya. A wannan yana nuna kenan ashe Ramadan ɗin bai yi tasiri gare mu ba. Ya daga cikin tasirin da za a gane mun samu karantarwa mai kyau, to a gan halayenmu sun canza, a gan wannan tarbiyyar da muka samu cikin Ramadan mun ci gaba da aiwatar da ita gwargwadon hali, ko da dai bata kai wadda aka yi cikin Ramadan ba. Tunda shi watan na Ramadan wani wata ne mai zaman kanshi wanda yake da wata albarka ta musamman wadda Allah ke ɗaure shaɗanu. Duk wani shaɗan da ke ɓatar da ɗan adam an ɗaure shi, wanda Allah yake buɗe ƙohohin rahama, yake kulle ƙohohin wuta, yake sako da rahamarsa, baya azaba cikinsa. To wannan daga cikin albarkar da ya sa za ka ga mutane kowa ya zama mutumin kirki a cikin watan Ramadan. To amma wannan kuma bai hana mu yi ƙoƙari Mu riƙe wasu abubuwa da muka yi, mu doge istimrar al'amal, mu ci gaba da aiki, domin Annabi ya ce innamal a'malu bil khawatim. Ayyuka kadai da suke yi tasiri a wajen Allah, ayyukan da aka yi ta yi har mutuwa ta riske mutum. Ba a fara ba a bari. Cikin Ramadan ka yi ayyukan ƙwarai, sai kuma Ramadan ya wuce, ta ran sallah ka walwala ayyukanka, sai kuma mutuwa ta zo maka baka ta tambata da ka sani, kaga an yi asara. Abu na gaba da ake so a yi ƙoƙari a riƙe don Ramadan ɗin da muka yi samu shiga shine ranko. Duk wanda Allah ya sa ya ƙaddara mai shan azumi, to ya yi ƙoƙari ya ga ya yi ranka azumin nan da gaugawa, domin shi aikin alheri ba a son jinkiri a wajen aiwatar da shi. Saboda duk wanda ake bin rankon Ramadan, to shi har yanzu Ramadan bai ƙare a wajen shi ba, sai ranar da ya yi, sai ranar da ya ranka wannan. Sai dai mu ce watan Ramadan ne ya ƙare a wajensa, amma dai ana bin shi ranko. To da haka irin girman azumi, to bai kamata ba a ce komai yi sakaci wajen ranka. Ya da kyau mu yi ƙoƙari mu ranka shi, kamar yadda Allah da kanshi a cikin Qur'ani, a cikin Suratul Baqara, da ya kawo hukunce-hukuncen azumi, kuma ya nuna akwai sha ƙarƙashin azumin, to kuma tsakiya sai nuna kuma a yi ƙoƙari a cika azumin don a girmama Allah, kamar yadda Allah ke cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya saka da alheri. Mahallin shahid da ke ciki, Allah ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Wanda bai lafiya ya sha azumi ko kuma tafiya ta sha azumi, to bayan azumi sai ya samu wasu lokuta ya ranka. Kaga Allah ya ba ranko muhimmanci. Sai Allah ya ce don wali tukmilul iddata, domin lissahin ya cika. Kaga kenan ana yin karan ko har yanzu mai lissahin kana Ramadan bai yi ba, bai cika ba. Wala tukabbiru Allah ala ma hadakum la'allakum tashkurun, don ku girmama Allah akan shirewar da ya maku, ya maku ni'ima, kuka samu yin azumi, kuka kammala azumi, kuka halarci sallar idi, kuka kabbarori, kuma don ku gode ma Allah akan wannan. To kun ga ashe ranka azumi yana da matuƙar muhimmanci. Kakan ji mutane na cewa sun sha wahala a bana, har wani ke cewa sai an matsa ma cewa a yi sita shawala za a yi. To ai ta wahala azumi ba wahala ba ce wadda ya kamata ma a kula da ita, don wahala ce wadda take ɗauke da alheri. Wahala banza ce ba su.
Tabbas.
Ta ko wahala da aka sha ta azumi mai albarka ce, wahala ce ta tsafta, ta tacewa, ta inganta rayuwar ɗan adam. To kaga in ka dibe ta sai ka ga babu wahala ƙarƙashin ta. To wannan su ne abubuwan da ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga mun yi domin abin da muka yi cikin Ramadan Allah ya karɓa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓa mamu dukkan ayyukanmu da muka yi cikin watan Ramadan, ya sanya mu cikin bayinsa da yake yanta, ko ya sa mu cikin bayinsa da yake magafara. Abu na gaba, kamar yadda na ce, na zaɓi in tattauna da mu da ku kan hudubobin da manzon Allah ya yi a hajjin shi ta bankwana. Ba komai yasa kuma na wannan nazari ba, saboda hudubar manzon Allah shamil ce, ta game komai. An samu wani malami ya yi ƙoƙari, malamai ko in ce malamai da dama sun ta ƙoƙarin tace hudubobin da manzon Allah ya yi. Domin a hajjin Annabi ta bankwana, malaman tarihi sun ce manzon Allah ya yi hudubobi guda huɗu. Wasu kuma suka ce huɗuba dai guda uku ce. Wa'anda suka ce manzon Allah ya huɗuba huɗu sun ƙirga da huɗuba da manzon Allah ya hilin Arfa, da wanda ya hilin Muzdalifa, da wanda ya hilin Mina, Da wadda ya kuma gindin ɗakin Ka'aba. Waɗanda kuma suka ce huɗuba uku ce, sun ɗauki kawai ta Arfa da Mina da Muzdalifa. To amma ban sha'awa, waɗannan huɗubobin da manzon Allah ya, in mun ɗauke su ƙwara uku ko ƙwara huɗu, dukkan su abu guda suke karantawa, sai dai kawai uslubi da salon magana da annabi yake caccanza idan ya ji. Kamar yadda ƙa'idar wa'azi ne dama, in ka biyo mutane maudu'i guda ne, ka biyo wasu ta wannan ɓangaren, aka zo za a ƙara maimaita maudu'in kuma sai ka ɗan canza salo. Amma wanda ya san karatu ya san duk maudu'in guda ne. Shi canza salo kawai da tanawu'i don jan hankali ne ga mutane su mai da hankali akan wa'azin don su gane, saboda al'umma suna da bambancin fahimta, kuma kowa da yanayin sauraron shi. In kana da uslubi daban-daban, to Allah zai tatar da kai. In uslubin ka na nan ɓangaren bai wani ba, zai wani, shi kuma wani zai mashi, tunda mutane nau'i nau'i. To wannan shine abin da huɗubar manzon Allah take ɗauke da shi. Malamai suke cewa huɗubar da manzon Allah ya a hajjin shi ta ban kwana tana ɗauke da wa'azi na ban kwana da yake ga musulmin duniya. Sannan huɗuba ce za ta sha'anin azim, tana ɗauke da sha'ani mai girma matuƙan muka ba ta kula. Wa makanatin samiya, kuma tana da matsayi babba. Faqad qarrara fiha alayhi salatu wassalam qawaid al-islam, saboda ni annabi ya tabbatar da ka'idodin musulunci ƙarƙashin wannan huɗubar. Tun da ya ga yana ban kwana ne, to kaga dole ya jaddada wa mutane addinin nan da ya zo da shi don su yi riko da shi. Wa majami'ul khair, kuma annabi cikin huɗubar duk wasu ƙohohin alheri da za su sa al'umma su samu rahama, su samu gafara, su samu aljanna, wallahi sai da annabi ya bayanin wannan bayanan a huɗubar shi ta ban kwana. Wa makarimul akhlaq, sannan huɗubar annabi ta ban kwana ta ƙunshi kyawawan halaye, wanda kyawawan halaye su ne manyan-manyan jigo na addini da suke samar da haɗin kai a cikin al'umma, kuma shi ke sa musulmi su ji suna son juna, kuma shi zai sa musulmi har ya ja hankalin wani ɗan uwansa. To huɗubar manzo Allah ta ƙunshi waɗannan kyawawan halaye. Sannan annabi ya yi ta bi kalimatin balighatin, da wasu kalmomi masu ratsa jiki, masu ratsa jini, saboda irin abin da Allah ya manzon Allah baiwa na iya magana. Sannan da wa'azi mai amfani, saboda irin kyauta ta musamman da Allah ya manzon Allah ta magana. Annabi in ya faɗi kalma ɗaya, sai a shekara ana fasarata, shekara ɗaya yake ana fasarta ba da gane ta ba, saboda jawami'ul kalma da Allah ya bashi. Wa kamalun musi, sannan kuma shi manzon Allah, Allah ya yi shi wanda yake kammalalle ne wajen iya nasiha. Shine sa Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala a cikin littafin shi Ad-Da'u wad-Dawa yake cewa idan ka bi mafi yawan maganganun manzon Allah da aka ɗauko cikin hadisai, mafi yawan maganganun manzon Allah ya bi su, dukkan su fassara ne ga Alƙur'ani. Kai manzon Allah ya zo da wani uslubin larabci ne wanda ba irin na Alƙur'ani, amma mafi yawan maganganun manzon Allah fassara Alƙur'ani ne. To kaga wannan shi ke nuna maka manzon Allah yana da kyawawan halaye, yana da maganganu da Allah ya aza mashi masu kyau. Shi yasa malamai suke ce mashi fa huwa nasihul amin, shi manzon Allah shine mai nasiha kuma amintacce. Wa muballighul mushfiq, sannan annabi mai isar da saƙo ne mai tausayi. Shi annabi yana maka wa'azi, yana tausaya maka, yana kwaɗayin ka gane abin da yake so ya maka wa'azi. Saɓanin mu yau, mutum zai maka wa'azi amma kuma zuciyar shi babu tunanin ma ka shiru ko ka yadda. Shi dai kawai wanda a tunanin shi dai ya haɗu, wani ma kila wa'azin zai kawai dan ya baka haushi. To shi manzon Allah a'a, mai isar da saƙo ne tare da kwaɗayi. Kwaɗayi yake a gane, tausayi yake yi, yana faɗar kalmomin da za a gane ne. Kamar yadda Allah ya ba mu labarin shi a wata sura ya ce laqad ja'akum rasulun
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Mahallin shahid hadisin, annabi mai kwaɗayi ne wajen al'ummar shi su samu sauƙi, kuma duk abin da ke wahalar da al'ummar shi annabi baya so. Ina ma a ce yau duk almajirai da malamai irin waɗannan ɗabi'o'in gare mu, masu son juna, masu son su gane da tausayi.
Kaga irin tasirin da za a samu a cikin al'umma. Wannan shine sa Annabi yake da wannan kamben na mai nasiha ne amintacce kuma mai tausayi a wajen nasiha. Wannan zai nuna maka haka ta abin da za mu haɗa a cikin waɗannan hudubobin nashi. Malaman musulunci sun tattara hudubobin manzon Allah, sun yi wallafe-wallafe daban-daban, sun yi da hukunce-hukunce masu tarin yawa. To amma tattaunawa ta da ku yau, na ɗauki usulubi na wani malami da ya hitar da hukunce-hukunce guda 20 a ƙarƙashin hudubobin da manzon Allah ya yi na Arfa. Wannan yana ganin waɗannan hukunce-hukuncen 20, dan Allah ya sa muka karanta su, to sun shahi kowa, sun shahi maza, sun shahi mata. Babu wanda ba zai samu wani kaso ba da zai riƙa wani goro wanda zai ci kuma wanda zai mashi amfani. Abu na farko da hudubar manzon Allah ta koya a hila Arfa, alwasiyatu bil ilmi wal hasu ala tahsili. Annabi ya yi wasiya akan cewa a nemi ilimi, kuma ya kwaɗaitar cewa kowa ya tashi nemi ilimi. Wannan addinin namu na musulunci ba ya yarda da jahilci. Wannan addinin bai yarda a yi shi da ka ba. Wannan addinin bai yarda a yi shi da jahilci ba. Kowane musulmi ya tashi ya je ya nemo ilimin abin da yake kan shi na addinin musulunci. Dole ne ka san hukunce-hukuncen tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, su ne waɗannan rukunai. Sauran ma'amaloli, duk abin da addini ya ce ka yi, gada ka rinƙa yin shi da ka, ko ka rinƙa yi ta hanyar gado ko abin da ga ana yi. To a huɗu ba annabi ta ban kwana ya ja kunne kan cewa a yi ƙoƙari a tashi tsaye a je a nemi ilimi. Hadisin Abu Umama al-Bahili, Allah shi ƙara mashi yadda, ya ce manzo Allah ya mana huɗu ba a hajji shi ta ban kwana, lokacin yana goye da wani sahabi Fadl bin Abbas, Allah shi ƙara mashi yadda, saman jaki. Sai annabi ya ce masahabai: ya ayyuhan nasu, khuzu min al-ilmi qabla an yuqbala al-ilmu wa qabla an yurfa al-ilmu. Ce ya ku mutane, kowa ya je ya nemi ilimin addini kamin a karɓa ilimin ko kamin ma a ɗauke ilimin. Annabi yake ga masa hakan. Sai wani mutumin karkara ya ce: ya Rasulullah, shin shi wannan ilimin ashe za a ɗauke shi? Ashe za a cire cikin al'umma? Sai annabi ya ce: saki latka ummaka, mahaifiyarka ta yi abinka. Wannan karin magana ne, idan mutum ya abin ban mamaki sai Laraba suke gaya masa wannan. Sai annabi ya ce: ba ga Yahuda da Nasara nan ba, sun yi kowa ilimi, amma da suka yi watsi da ilimin suka rinka amfani da kai, sai Allah ya ƙwace ilimin nasu na addini, sai ya bar su da bankaura da hauragiya ta duniya, wanda su ko aka saukar da littattafai da yawa. Sai annabi ya bashi misali da wannan, ya ce ai ko da ga takardu, ko da an haddace, Allah na ya ƙwace ilimi. To da haka ku yi ƙoƙari ku nemi ilimi tun kamin a ƙwace shi. Wannan shine saƙo na farko da hudubar manzala take ɗauke da shi. Kaga ilimi annabi ya fara da shi, domin ilimi shine jigo na rayuwa, kuma da ilimin ne za a iya gaya maka gaskiya ka yadda. In babu ilimin, sai gaskiya ta zo ta yi ta wucewa ga idanunka, ga kunnuwanka, sai ka ƙi ɗaukar ta saboda babu ilimi. Shi ne sa Ibn Jauzi a cikin littafin shi Talbis Iblis yake cewa: ilam anna talbis iblis ala nasi sadduhum an ilmi. Farkon abin da Iblis ya fara ma mutane dan ya halaka su, hanyar farko da ya fara bi dan ya batar da mutane, sai ya hana su neman ilimin addini. Ce la'anna ilma nurun, saboda shi ilimi haske ne. Wani za a ɗaba masabihahum haɗabahum fi zalam. In ya kashe musu haske, ya kashe musu hitila, sai ya ta magana da su cikin duhu, kai fa sha a yanda ya ga dama. Iblis ya samu nasara a duniyar musulunci, a cikin al'umma. Babban abin da ya bashi nasara wajen batar da mutane, wallahi jahilci, wallahi jahilci, jahilci ya yawa. Muna cikin wani zamani da labari sai ake cewa ilimi ya yawa, ilimi ya yawa, gane ilimi za a ce ilimin da ake da shi yanzu can dama ba a da shi. To amma kuma a ɓangare guda kai nazari kuma jahilci ya yawa. Ga ilimin ya yi yawa, ga masu da'awa, ga komi, amma jahilin kuma kullum ƙaruwa suke. Ba komi ya haifar da wannan ba saboda Iblis ya kange su. Shi ne sa Ibn Qayyim al-Jawziyya yake cewa, ya ce laysat musibatu a'zam min al-jahl. Duk cikin musibun da Allah yake jarraba al'umma da su a cikin duniya, wallahi babu musiba da ta kai jahilci.
Ai yanzu muna cikin matsala ta rashin tsaro da talauci da yanayin rayuwa, kowa yana ji ga jikin shi, kuma kowa ya san masifa ce. To wallahi musibar jahilci ta yi wannan musibar da muke ciki. To ashe kun ga jahilci ba abin da za a tsaya kan shi ba ne. Annabawa ma neman tsari suke da jahilci, ko Annabi Nuhu ya nemi tsari daga jahilci. Shi kan shi jahili ma ya jahili ne, amma bai yarda a ce mai jahili. Yau in ka ce ma jahili jahili, yana iya kai ka ƙara ko ku yi rigima. To za ka cikin saƙonnin wasiyar da manzon Allah ya hajji shi ta ban kwana, ya ja kunnen mu mu nemi ilimi. Da haka mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye wajen neman ilimi, domin da neman ilimin nan ne za mu iya gane daidai, za mu iya gane inda aka tunkara. Gada mu zauna muna sauran hauragiya ba tare da mun je mun nemi ilimi yadda ya dace ba. Abu na biyu da huɗu bai manzo Allah take ɗauke da shi, tahrimud dima'i wal amwal wal a'rad. Huɗu manzon Allah ta haramta zubar da jina ne, sannan ta haramta cin kuɗin mutane ba tare da dalili ba, sannan ta haramta cin mutuncin mutane. Kaga annabi kuma sai ya dawo wajen mu'amala, domin shi addini nan da kuke gani, matuƙar mu'amala mu ba ta yi kyau ba, ba mu za mu yi addini yadda ya kamata. Wallahi ba za mu yi addini yadda ya kamata in dai mu'amala mu ba ta yi kyau ba. Shine sa cikin sakonnin huɗu manzon Allah ya nuna haramcin zubar da jini, ya nuna haramcin cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, ya nuna kuma haramcin cin mutuncin mutum. Ka ci mutuncin mutum, ka zage shi, ko ka mai baƙan magana, ko ka mai arashi, wannan duka haramun ne. Ya ɗaya daga cikin abin da ke ɓata zamantakewa al'umma. To hajjin shi ta ban kwana, annabi sai ya ja hankali a kai. Ya tabbata ga hadisin Jabir, Allah shi ƙara mai shaida, a cikin hajji huɗu shi ta ban kwana, manzo Allah da kanshi yake cewa: inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baldakum hadha. Annabi yake cewa lallai jinayenku da kuɗaɗenku haramun ne ku ci su ba tare da haƙi ba, kamar yadda alhorman wannan yinin na Arfa yake, kuma a cikin wannan wata mai albarka, sannan kuma a cikin wannan gari mai albarka. Hadisi Abdullahi dan Abbas shi ma da ya rawaito a hudubar manzon Allah ta ban kwana a ranar sallah, annabi yake cewa: ya ku mutane, shin wai wannan wani yini ne? Sai su sabai suka ce: ai yawmin haramun, yini ne mai alharma. Sai ce: to fa ayi baladin hada? Wai shi wannan wani irin wani gari da muke ciki ne? Qalu, sai sabai suka ce: baladin haramun, gari ne wanda yake da mai alharma. Sai ce: fa ayi shahar haza? To wani wata ne muke ciki? Qalu, suka ce: shahrun haramun, wannan gari ne wanda yake, wata ne wanda yake da alharma. Kai da jin irin wannan tambayar da annabi yake, ka san wasu manyan saƙonni ne yake so ya san, domin yana tambayar su abin da suka sani ne. In aka zo ana tambayar ka abin da ka sani, to za ka mai da hankali. A wata rawa ma ba su ba da amsa ba, suna tsammanin shi manzon Allah zai canza ma waɗannan abubuwan da ya tambaya. To bacci ya ja hankalin su, saƙon da yake so ya isar masu, sai ya karanta musu wannan hadisin: fa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baldikum hadha fi shahrikum hadha. Wannan shine saƙon da yake so ya isar. Jina nan ku zubar da jini, musulmi ya ɗauki bindiga kashe ɗan uwan shi, ko ya ɗauki wuƙa ya soka mashi. To annabi ya ce wannan haramun ne, Allah bai yarda da wannan. Bai yiwa Allah ya halitta don ta bauta mai, kai ka zo kawai ka kashe ma Allah halitta shi. Ya za ku shirya da Allah? Bayan da za Allah ya ƙyale ka. Ko ni ne yanzu na zo na gina gida, ka zo ka rushe min gida, ya za mun zauna lafiya da kai? Shi Allah ya yi halitta shi ne don ta bauta mai, kai kuma ka zo ka kashe halitta, ka ce baka yarda ta zauna ba ta bauta ma Allah. To da kake jaya? Haka da Allah kake jaya. Shi yasa annabi da haramun ne zubar da jinin musulmi, haramun ne. A wani hadisi na Abi Bakarata, shi ma ya rawaito wannan hadisin huɗu, domin kowane sahabi da irin abin da yake rawaitowa. Shi ma zo da irin wannan siyaki na hadisin Abdullahi dan Abbas, sai dai shi ma shi ya zo da ƙari. Baccin annabi ya faɗa haka nan, sai annabi ya ce: hal ballagtu? Shin wai na isar da saƙon da nake son in isar? Qalu, sai sahabbai suka ce: na'am, ka isar da saƙo. Qala, sai annabi ya ce: Allahumma shahad, to Allah ka shaida.
Kai ka turo ni kuma na gaya musu kuma na tambaye sun ce ai to ka shaida kai Allah kai ne shaida na isar da sako. To mu ma nan wakiltar manzon Allah muke zo muke isar da saƙon shi. Da haka kuma ku shaida mun gaya muku saƙon manzon Allah, Allah ya haramta zubar da jinin mutum. Wani irin wadi da yanayi muka shiga yanzu muke ta kashe yawan muna ta zubar da jina ne. Wani irin yanayi muka shiga har muke ƙoƙarin ma mu mai da zubar da jini halal, har muke ɗaukar mu mai da kashe ɗan adam ma kamar wani abun ibada, kamar wani abun tunƙaho. Wani irin tunanin mai gare mu, ina ilimin namu, ina hankalin namu da muka kasa fahimta wannan sako na manzon Allah? To sai annabi ya ce tun da dai kun da kuma na kama Allah shaida, to fal ya bulughu shahidul ghaiba, wanda ke nan da Allah ya isar da saƙon ga wanda ne nan. Kun ga shi saƙon manzon Allah gashi ya zo gari mu ma gashi muna isawa.
Gaskiya ne.
Sai mun ce fa rubba mablughin aw amin sami, kila ma wanda zai isa ya wanda ya ji ka iya gaya ma wani ka fahimta abu. To sai annabi ya ƙara kullewa da harancin zubar da jini, sai ce fala tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kada kun koma kafirai bayan ba ni nan ku yi ta saran wuyan ku kuna kashe juna kuna zubar da jini. Kaga ƙarshe kuma sai annabi ya nuna zubar da jini yana iya mai mutum kafiri, domin duk wanda ya halatta zubar da jini yanzu irin halin da ake ciki ba su zubar da jini sun halatta shi, suna ganin kamar bajinta ce ma, da kayi kaza bari a kashe ka, da kayi kaza, kaga sun halatta zubar da jini. Kaga wannan kalmar ta manzo Allah yanzu ita take bayyana ce gada bayan ba ni nan ku koma kafirai ku ta saran junan ku kuna zubar da jini. Me za ku gaya ma Allah gobe kiyama idan ya tsaye da ku? Wace irin amsa za ka ba Allah a cikin kabari da ka kashe mai bayi? Wace irin wani shiri kai na ansa tambaya? Kana da wata hujja za ka kare kanka cikin kabari da ka sa hannu a kashe wani, ko ka zama informer, ko ka sa ka taimaka? Ba wai ya kai rayuwar wannan duniya ba, wannan rayuwar ta duniya ya kaɗan ce. Rayuwar tana can gaba, rayuwar kabari da rayuwar gobe kiyama ita ce rayuwa, ita ce rayuwa. Wannan ba wata rayuwa ba ce, tunda dudu annabi ya ce ba a wuce 60 70, in ba ka yi 80. To Ibnu Qayyim ya faɗa a cikin littafin shi Kitabur Ruh, ya ce duk wanda ya mutu sai ya shekara 1000 cikin kabari. Ko da idan kana ganin sai an tsawaita rayuwarka, dan ita rayuwar kabari ta bambanta ta duniya. Duk wanda ya mutu ya ce sai ya shekara 1000 cikin kabari. To wani shiri kai na zaman shekara 1000 cikin kabari? Shi kuma kabari aikin ka na ƙwarai kadai zai taimaka maka ji daɗin zaman shi.
Allahu akbar.
Kaga ya kamata mu tsoron Allah. Bai kamata mu ɗauki irin wannan aiki na kafirci ba, mu mai da kanmu dabbobi mai ta zubar da jinin ƴan uwanmu. Tuna annabi ya ba da saƙonni gare mu haka. Hadisi na gaba, hadisi Abdullahi dan Umar, har yau dai shi ma ya rawaito kan hudubar manzo Allah ta ban kwana. Yace annabi ya ce gada ku koma kafirai bayan ba ni nan ku rinka kashe junan. Hadisin Jabir shi ma sai da annabi ya ce ka ce mutane su shiru, ka ce mutane su shiru. Sai da aka ce mutane su shiru saboda muhimmancin saƙon. Dan annabi in zai haɗu saƙo muhimmi ya ga babu natsuwa sai ce a ce da Allah a saurara, ai shiru, kowa mai da hankalin shi. Sannan sai annabi ya ƙara maimaita wance la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kada ku koma kafirai bayan ba ni nan sashin ku ya rinka zubar da jinin sashi, ba daidai ba ne. Wannan shine saƙo na biyu da huɗubar manzon Allah take ɗauke da shi, haramcin zubar da jinin ɗan uwanka musulmi, da haramcin cin mutuncin shi, da haramcin cin dukiyar shi. To kai mai zubar da jinin ɗan uwanka, ko mai cin dukiyar ɗan uwanka, ko mai cin mutuncin ɗan uwanka, wace hujja gare ka a matsayinka na musulmi da kake wannan? Wace hujja gare ka? Ya kamata a matsayinka na musulmi duk abin da kake zan kana da hujja a makarantar musulunci. Wace hujja gare ka? Ko karatun na ka ɗauko shi daga makarantar shedan?
Shikari.
Saƙo na uku da huɗu manzo Allah take ɗauke da shi ta ban kwana, alwasiyatu bin nisa.
Annabi ya wasiya mu girmama mata, mu mutunta mata, mu karrama mata, mu yi mu'amala su mai kyau. Saboda kamin zuwan addinin Musulunci an daɗe ana ƙwaron mata, an daɗe ana cuto su, an mai da su bayi, an mai da su dila, an mai da su takalmin sawa, an mai da mata shara. An gama wani aje a zo ba haka shara take ba. Da addinin Musulunci ya zo, shi ya girmama mata, ya mutunta su, ya karrama su, har ya saukar da su a cikin Qur'ani, ya sa mata Suratul Nisa dan a nuna muhimmancin mata. Yayi maganganu wurare daban-daban kan matsayin mata, irin cikin Suratul Ahzab, Suratul Talaq, duk aka nuna muhimmancin mata. To dan annabi ya tuna mamu abin da Qur'ani ya daɗe yana koyar da mu, shine sa huɗu ba annabi ta ban kwana ya ce a kula da mata, a kula da mata. Ga lafazin da annabi ya faɗa, sai ce: "Fattaqullaha fin nisa", ku ji tsoron Allah dangane da matanku. Fa innakum akhastumuhunna bi amanillah, su mata sun koma ƙarƙashin mulkin ku ne da amanar Allah. Ashe matan mu amana ne Allah ya ba mu. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillahi, kun samu dama na saduwa da su ne da kalmar Allah. Kalmomin Allah aka zauna aka haɗa wajen ɗaura aure, aka baka damar cewa wannan matar ka ce, ga tunan ka je da ita. To ya kamata ka girmama waɗannan kalmomin da aka faɗa. A yanzu za a ɗaura aure, huɗu wata haji ake, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu, wanda wannan huɗuba ba abin da bata ƙunsa ba na alherin duniya da lahira, ko babu saƙon da wannan huɗuba bata shi ake karanta a ɗaura aure, irin sunayen Allah da siffofin shi da aka faɗa aka zo aka ɗaura aure. To kuma idan an baka matar kuma sai idan kana wulaƙanta ta. To sai manzo Allah ya ja kunnan mu, ya ce kada mu hakan. Sai annabi ya ce: "Walakum alaihinna alla yudi'ana furshakum ahadan takarrunahu." Su kuma su yi ƙoƙari kada su yadda wani ya zo ya taka inda ba ku ba da dama a taka ba. Kada su yadda su ba da dama, kada su yadda su ba da dama ga wani ya shigo inda ba ku ba shi dama ba. Sai annabi ya ce in ba har sun yi wannan, to kuna iya bugun su, amma bugu ba mai cutarwa ba. Sai annabi ya tuna mamu wani haƙƙi na mata. Sai annabi ya ce: "Walahum alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna." Su mata suna da haƙƙi a kanku, ku ciyar da su kuma ku tuwasar da su. Ya daga cikin girmama mai gida da matar shi, ya kula da cimakan matar shi. Wannan wajibin ka ne Allah ya azama. Ba daidai ba ne a ce mai gida yana sakaci da kula da gidan shi, ya kasa ci da iyalan shi, ko kuma ya kasa yi ma iyalan shi sutura. Sallah ta yi, ba ruwan shi da yi ma iyalan shi sutura. Wannan ya jefar da haƙƙin da annabi ya azama shi. Saboda muhimmancin mata, manzon Allah ya faɗi wannan saƙo, ya ce a ciyar da su, a tuhasar da su, sai ce bil ma'arufi, da kyautata gwargwadon hali. Kowa zai yi gwargwadon abin da Allah ya hore masa. In ji Bahaushe, daidai ruwa daidai kurji. Yawwa, laifin su sa'atin min sa'ati, shi wanda yake da abin da ya ciyar da gwargwadon shi.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Na'am.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Allah ya ce wanda ke da hali ya ciyar gwargwadon wanda yake da halin, kada ya ƙwaro. Kuma wanda bai da shi, shi ma sai ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Allah ba ya kallafa ma kowace rai sai abin da ya bata. In Allah ya baka ka ce ka sani, in kuma ya baka kai ƙwaro ya sani. Annabi ya jaddada wannan wasiya, ya ce a kula da ita, a kula da mata, a kula da mata. Sako na huɗu da hukumar magana take ɗauke da shi na bankwana, Annabi ya sanar da roshe duk wasu al'amura na jahiliya, duk wani abin da aka gada na jahiliya wanda ya ci karo da addinin a nan manzo Allah ya ce a watsi da shi. Ma'ana abin da annabi ke nuni, inda wata al'ada ta ci karo da hukuncin shari'a Musulunci, a wannan al'ada a bisa shari'a.
Saboda kowace ƙabila tana da al'ada, ana samun kuma wasu al'adun musu da addini. Sai annabi ya yi sanarwa gada nan gaba bayan bayan wasu su fifita al'ada sama da addini. Sai ya ce to duk wani al'amari na jahiliya yanzu yana ƙarƙashin diddige na, yanzu na take shi. Abin da na zo da shi na addinin musulunci shine abin da ya kamata a yi. Ya ce ala kulli shay'in min amrin jahiliya ta hata qadamayya mawdu'un. Ya ce duk wani abu na al'ada da aka yi lokacin jahiliya yanzu yana ƙarƙashin ƙahuna, na take shi, abin da na baku na addini shi ake buƙata. Wannan yana nuna mun huɗu ba magana tana nuna mai hattara da bin al'ada, domin al'ada tana galibi da yawa tana kawo mu cikas wajen bin addinin musulunci. Shi wani duk abin da ya tashi ya gada ya ga ana yi ko ya sa mai shi ya ce to ya za a yi, ai haka aka gadi uwaye suna yi, ba sai a lallaɓa ba. Kaga wannan kuskure ne. Saƙon manzon Allah ya nuna a'a, a bi karantarwar shi, a aji duk wani al'amari na jahiliya.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya saka da alheri. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi, annabi ya ce to ku riƙe shi, kuma duk abin da annabi ya hana ku hannu. Zaman ka lafiya ka bi karantarwar manzo Allah. Sako na biyar da hudubar manzo Allah take ɗauke da shi, annabi ya faɗi khamsu hisal mujibatu lidukhul janna. Ya faɗi abubuwa guda biyar waɗanda idan mutum ya tsare su Allah zai wajabta mai shiga aljanna. Kun ga hudubar manzo Allah akwai bishara, akwai gargaɗi. Shi yasa mun ga ya ce duk da kai mana manzo Allah fasa alqur'ani, dama shi qur'ani bishara ne da gargaɗi. Ya tabbata ga hadisi Abi Umama, Allah shi kara masa shadda, wanda Imam Tirmidhi zai fitar da hadisin. Yace ya ji manzon Allah yana huɗu bashi a huɗu bashi ta ban kwana cewa yana faɗa abubuwa guda biyar. Na farko annabi ya ce ittaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Na biyu sai ya ce wa sallu hamsakum, kuma ku yi salloli guda biyar. Na uku sai ce wa sumu shaharakum, ku yi azumin watan ku na Ramadan wannan ba gama yanzu. Na huɗu sai ce wa addu zakata amwalikum, sannan ku ba da zakar kuɗin ku. Na biyar sai ce wa adi'u za amrikum tadkhulu jannata rabbikum, sai ku yi da'a ga shugabanninku, sai ku shiga aljannar Ubangijinku. A huɗu ba shi ta ban kwana annabi yake jaddada waɗannan ayyuka. A ji tsoron Allah, dan tsoron Allah shine jigo. A yi salloli guda biyar, a yi azumin Ramadan, a ba da zakka, sannan shugabanni a masu da'a. Kaga huɗubar manzon Allah ya nuna muhimmancin shugabanni. Baya halitta musulmi su raina shugabanni ko su rinka zagin su ko su rinka aibanta su. Wannan duk ba karanta addini ba ce. Da'a ake musu ga abin da yake na ƙwarai, wanda suka kuma ba na ƙwarai ba sai a nema musu gawara. Amma a zauna ita zagin shugabanni ba daidai ba ne. Yana daga cikin abin da zai sa rayuwa ta yi kyau, shugabanci ya kyau, mu rinka yi wa shugabannin mu addu'a.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ya ce ya kwanda ka imani ku ma Allah da da manzon Allah da shugabanni su ma a yi masa da'a. Da ka kuma manzon Allah cikin abubuwa guda biyar masu sa a samu aljanna akwai yi ma shugabanni da'a. Kaga yi ma shugabanni da'a muhimmanci gare shi. Sako na shidda da hudubar manzon Allah take ɗauke da shi ta ƙunshi as-sam'u wa ta'atu liman wala amral muslimina, shine ji da da'a ga wanda aka jibinta ma jagoranta musulmi. Annabi ya faɗa cikin hadisin Yahya bin Husayn, ya ce ya ji kakashi tana ba da labari ta halarci hajjin ban kwana ta manzon Allah, sai ta ji manzon Allah yana cewa wa law istu'mila alaikum abdu yaqudukum bi kitabillahi fasma'u lahu wa adi'u. Ko da an jagorantar da bawa, in dai ya jagorance ku kan Allah ya ce manzo ya ce, to ku saurara kuma ku mai da. Ashe kullum ka bi shugaba kada ka ɗauka tsurar jikin shi shi ka bi, a doka Allah ka bi, domin an ce ka bi shi ne in ya jagorance ka kan abin da Allah da manzo ce. Saƙo na bakwai da hudubar manzo Allah take ɗauke da shi, adda'awatu li hamalati sunnati bin nazara. Annabi ya yi addu'a ga waɗanda suka mutunta sunnan manzon Allah, suka ɗauki sunnan shi suka yaɗa, ko suka yi aiki da ita, annabi ya musu addu'a Allah ya sanya musu kwarjini na huska, ya sanya musu albarka a cikin rayuwa. A hajjin shi ta ban kwana sai annabi ya lalata wannan don ya nuna muhimmancin riƙo da sunan manzon Allah. Hadisin Jubair bin Mut'im ya ce manzon Allah ya tsaya a nan masallacin Khaif a Mina, sai wata addu'a da na ji daɗinta, ya ce nadara Allahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha summa addaha ila man yasma'aha. Sai ya ce Allah ya haskaka huskar wanda ya ji magana ta ni manzon Allah, kuma ya kiyaye maganar, sannan ya ɗauke ta ya je kai ta ga wanda bai ji ba. Wannan kaga annabi na son nuna muhimmancin kula da sunnan manzon Allah. Duk wanda ya riƙe sunnan manzon Allah ya yaɗa ta, wallahi sai Allah ya ɗaga darajar shi duniya da lahira. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa da Allah ya saukar da Alam Nashara ya nuna darajar manzon Allah, ya waɗi duk irin ɗaukakar da Allah ya mai, ya ce wallahi duk wanda ya riƙe sunnan manzon Allah da gaske kuma bi manzon Allah zai shiga cikin wannan ɗagawar da Allah ya manzon Allah, shi ma zai shiga cikin wanda Allah ya ɗaga. Karanta wa Alam Nashara.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Wannan sura ta nuna darajar manzo Allah da irin ɗagawar da Allah ya da martaba shi da mutunta shi da. To duk wani wanda ya riƙe sunnan manzon Allah wallahi zai shiga cikin wannan martaba da Allah ya manzon Allah. Sai Allah ya haskaka huskar shi, sai ya nuna ta, sai ya ɗaga darajar shi. To da ka riƙe sunnan manzon Allah da yaɗa ta da aiki da ita ba ƙaramar daraja ba ce, kuma ita ce babbar alama ta ƙaunar manzon Allah. Shi ne sa mai wannan kyakkyawa addu'a a hilin Arfa domin saƙonnin shi shiga kowane lungu da lungu. Saƙo na takwas da huɗubar manzon Allah take ɗauke da shi, annabi ya faɗa cikin hadisi ingantacce abubuwa uku zuciyar mumini ba ta cuɗanya da su. Ba wanda za a samu abubuwa uku a samu zuciyar mumini tana da munafunci ko algusu a cikin waɗannan abubuwa guda uku. Hadisin Jubair bin Mut'im ya ce ya ji manzon Allah a hajjin shi ta banka na yamma huɗu ba, sai ya ce salasun la yughillu alai qalbi mu'min, abubuwa uku zuciyar mumini ba ta iya riƙe waɗannan abubuwa guda uku, ba ta iya sanya amana, cin amana ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda uku. Na farko sai annabi ya ce ikhlasul amal, yin aiki dan Allah, tsabtace aiki. Shi mumini ba wanda za a iya gauraya aikin shi da munahunci ko ya gauraya aikin shi da riya. Duk mumini kullum zai aiki yana ƙoƙarin yi aiki mai kyau wanda zai samu yadda Allah da koyi da manzon Allah. Duk wanda ka ga aikin shi na cakuɗe ɗaya ne da munafunci da algusu na addini, to alama ba mumini ba ne. Na biyu sai annabi ce wa nasihatu li wali amri, sannan da nasiha ga shugabanni. Mumini bai yaudarar shugabanni, ya rinka mu'amala da su ta munahunci a gabansu, kuma in ya koma gehe sai ya rinka zagin su. Duk wanda ke haka ba mumini ba ne. Tabi'ai sun ce suna ƙirga mutum cikin munafuki wanda zai zo ya rinka fa da gaban shugaba, amma kuma ya ta waje kuma shi zai zagi shugaba. To sai annabi ya hankali ya ce mumini bai haka. Na uku sai annabi ya ce wani zumul jama'ati, sannan mumini zai haɗu da jama'a ahlus sunna a aiki na addini tare ba tare da yaudara ba ko cin amana. Duk inda ka ga mumini cikin harkar da za a taimaki sunna, to ana so ya shige ta da gaske. Ba daidai ba ne ka shiga wata haraka ta taimakon sunna, amma kuma idan ba dan Allah kake ba, dan wani kwaɗayin abin duniya ko dan wata manufa da kake so ka cimma, to an kai wannan kai ba mumini ba ne. Shi yasa mun ce fa inna da'awatahum takunu min wara'ihim, irin waɗannan to da'awar sai ta koma can bayan su. Kaga annabi ya isar da saƙonni guda uku dan ya tsabtace zukatan muminai, dan jan hankali kowa ya zama mumini, ya zama mutumin kirki.
Wannan daga cikin saƙon da huɗubar manzon Allah ta isa na ban kwana. Saƙo na tara, annabi ya haɗa huɗubar shi ta ban kwana, ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya kowa girma a wajen Allah wanda ya kowa tsoron Allah. Shi ma wannan saƙo ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duniyar musulunci ta kula da shi. Girma a wajen Allah shine tsoron Allah, ba girma na duniya ba ko matsayi. Hadisi Abi Nadarata ya ce kakata ta bani labari ta ji huɗubar manzon Allah a kwanukan yayyane, sai ta ji annabi na cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna rabbakum wahidun, ubangijin ku kwara guda ne, wa inna abakum wahidun, babanku kuma guda ne. Ala la fadla lil arabi ala al ajami, ba wani bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, wala li ajami ala al arabi, ko wanda ba balarabe ba bai ko balarabe ba, wala al ahmar ala al aswad, ba bambanci tsakanin fari da baki ko ja da baki, wala al aswad ala al ahmar. Sai annabi ya ce illa bittaqwa, bambanci yana ƙarƙashin tsoron Allah. Sai ya ce na isar da sako, sai sahabbai suka ce ka isar. Kaga annabi ya isar da sako cewa ya kamata duniya ta gane mai girma wanda ya kowa girma a cikin mutane, wanda ya kowa tsoron Allah. Kaga wannan nassin aya ne da Allah ya ba mu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wataala a cikin suratul Hujurat, ya ku mutane, na halitta ku ne namiji da mace, na sanya ku dangoga da kabiloli. Ba na sanya ku dangoga da kabiloli ne dan ku yi ta rigima, wata kabila ta ɗauka ta hau ta kabila, ba duk dan wannan Allah ya sa yayi ne li ta'arafu, dan ku san juna. A ƙarshe sai Allah ya kula ya ce inna akramakum indallahi ataqakum, shine mahallin shahid, wanda ya koya girma a wajen Allah wanda ya tsoron Allah. Wanda ya tsoron Allah ne, in ya mura ne, bayan lace ne, bayan rabe ne, bahaushe ne, to shi ya kowa a wajen Allah. Za ka addinin musulunci ya yi haɗa da ƙabilanci, bai yarda da ƙabilanci ba. Shi ya sa mun Allah ya haɗu wannan saƙon don a turbuɗe ƙabilanci, a nuna cewa cikin addinin musulunci babu ƙabilanci. Saƙo na 10 da huɗubar manzala take ɗauke da shi. A huɗubar manzala ta ban kwana, annabi ya yi bayanin wane ne mumini, wane ne musulmi, wane ne wanda yake jihadi wajen ɗaga addinin Allah, wane ne kuma wanda ya hijira. Abubuwa guda huɗu annabi ya bayyana matsayinsu don kowane ya san wane gida yake. In kana wannan gidan sai ka yi ƙoƙari ka shiga wannan gidan, kana wannan sai ka shiga wannan gidan. Fadalatu bin Ubaidillah ya ce ya ji manzon Allah yana faɗa a hajjin shi ta ban kwana, yana cewa ala ukhbirukum bil mu'min, ko kuna son ba ku labari ko waye mu'mini? Sai sahabbai suka ce eh, muna so. Sai annabi ya ce man aminahu nasu ala amwalihim wa anfusihim, wanda yake mumini shine wanda mutane suka amince masa, suka amince ba zai cuce su ba idan an yi huɗa ta kuɗi, suka amince masa ba zai zubar da jinin su ba. Annabi ya ce wannan shine mumini. Saboda annabi na son a zaman mu ne ya faɗa haka. Mumini wanda jama'a suka amince mai bai zubar da jinin su, bai ci amana su. Sai sahabbai suka ce na'am, Allah ya sa mu cikin su, mu ma mai addu'a Allah ya sa mu cikin su. Sai ce wal muslimu, ko kuna son ga muku waye musulmi? Sai annabi ya ce man salima nasu min lisani wa yadi, wanda mutane suka samu tsira daga halshen shi da hannunsa, baya musu muguwar magana, baya cutar da su, wannan shine musulmi. Ko kuna son ga muku wane ne mai jihadi? Sai annabi ya ce wal mujahidu man jahada nafsahu fi da'atillah, mai jihadi wanda yake shige da ya ce wajen ya ga yabi Allah. In kana neman mujahidi, wannan shi duk inda ka gan shi ya shiga ya ta so yake ya zai samu hanyar da zai bi Allah. Kamar in kana son ka samu tacaccen ɗan kasuwa, wanda duk inda ka ga ya shiga ya ta kawai kasuwanci yake, ba ya Lagos, ba ya ina, ba ya ina. To mujahidi shine wanda yake shige da ya ce duk inda ya ga wata kawa, Allah ya ce ai, manzon Allah ya ce ai, za ga yana gaugawa ya sa jali cikin wannan kawa. Wannan shi ake cewa mujahidi. Kun ji babban jihadin da muke nema yanzu, kowa ya zama mai jihadi wajen yi ma Allah da'a.
Ko kuna son gaya muku wanda ya hijira? Sai annabi ya ce wal muhajiru man hajara khataaya wa zunuba, wanda ya kaurace mu kurakurai da zunubai. Wannan a hudubar manzon Allah ta ban kwana yake faɗa mu nau'o'in mutane, ba dan komai ba, dan annabi ya mu saiti a rayuwa. Sako na 11 da hudubar manzon Allah take ɗauke da shi, annabi ya faɗa a hajji shi ta ban kwana, ya ce la yadkhulu jannata illa mu'min, ba wanda zai shiga aljanna sai mu'min. Kawo gashi an lissafo wancan gidajen, amma ƙarshe kuma cikin huɗubar sai annabi ya kulle, ba mai shiga aljanna sai mu'min. Hadisin Bishir bin Husayn, Allah shi ƙara mashi yadda, ya ce ya ji manzo Allah yana huɗuba ayyamu tashrik, sai ya ji annabi na cewa la yadkhulu jannata illa mu'min, ba mai shiga aljanna sai mu'min. A wata rawa ta hadisin Ka'ab bin Malik da shi da wani sahabi Aus bin Hadasa, su ma su biyu sun ce sun ji manzon Allah yana haɗa a kwanukan yayyane a nan Mina, yana cewa annahu la yadkhulu jannata illa mu'min, ina so in ga muku ba wanda zai shiga aljanna sai mu'min, ba wanda zai shiga aljanna sai mu'min. Shi ma Abu Huraira ya ce ya kasance da Ali bin Abi Talib lokacin da manzon Allah yake su Makka dan su je su karanta suratul Bara'a. Da za su tayi sai annabi ya ce to ina so in ga muku, ku ga ma mutane yau kun je annahu la yadkhulu jannata illa mu'min, ba wanda shiga aljanna sai mu'min. Sai Abu Huraira ya ce wallahi na riƙe wannan saƙon na manzon Allah, da aka je ni ne ta sanar da mutane cewa annabi ya ce ba mai shiga aljanna sai mu'mini.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo aya da take goyon bayan wannan saƙo na manzon Allah. An fahimta ko? Wannan Abu Hurairah ya ce saboda muhimmancin saƙon ne ta sanarwa, wallahi sai da murya ta shaƙi. Ne ta sanarwa, sai ya ce sai da murya shi ta shaƙi. So yake da mutane su gano annabi ya ce ba mai shiga aljanna sai mu'mini. To ashe kaga mu ma saƙo ne gare mu, ba mai shiga aljanna sai mu'mini. Kaga ya kamata mu iya kai mu mu shiga mu ita don mu zama cikin mu'minai da. Sako na 12 a hudubar manzo Allah ta ban kwana, annabi ya tabbatar da wajabcin riko da alqur'ani da sunnar manzo Allah, sannan ya tsoratar da aikata bid'a, sannan ya tsoratar da wanda ya mai ƙarya, wani ya je ya ce annabi ya ce bai ce ba. A hudubar shi ta ban kwana, hadisin Jabir wanda dogon hadisi ne wanda yake siffata aikin hajji manzon Allah da kawai mun ɗauka. Hadisi Amr bin Murra, shi kuma annabi ya ce ku yi hattara kada ku yi sakaci da sunna ta, ku yi wasa da ita, domin ni zan riga ku wani tashin kiyama in je in tsaya gindin tafki, duk wanda ya riko da sunna ta zan kira shi ya fara shan ruwan tafki domin ya shiga. Sai na ta yi ina ƙoƙarin na ga wani da hasken Allah ya ce bismillah bismillah, sai ya kusa kawa kawai sai mala'iku sai su sanya wani hoihoi sai su kange mu. Sai in ce wannan mutane ne ga hasken Allah nan, sai su ce ai bayan ba kanan ba su ji wasiya ka ba su yi riko da sunan ba, sun canza sun aikata bid'a. To manzo Allah ce kada ku yadda ku bani kunya ranar tashin kiyama, ku shiga cikin waɗanda har sai na tarbo. Kaga dai akwai kunya a ce annabi ya tarbo ka kuma a kai da manzon Allah. Ai akwai kunya, babu daɗi. Har ya tarbo ka ya an zo dab da ya taɓo kawai sai a sa wani sanki, sai a ga manzon Allah ai ba ka shi kuma annabi ga hasken Allah ya gani, sai a ce ai bai tsaya kan sunna ba, ai bid'a ya ta yi, Bid'a ya ta yi, shi ne sa ba a shi aikin shi ba.
Subhanallah.
Sannan sai annabi ya ƙara wata magana ya ce ala wa qad ra'aytumuni, ku saurara, kun ga dai kun gani ko wa sami'tum minni, kuma kun ji ne kun ji magana ta. To wallahi wasa tus'aluna anni, wallahi ranar tashin kiyama duk sai Allah ya tambaye ku kan cewa na gaya muku. Man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, duk wanda ya man ƙarya da gangan to ya maza maza ya nemi mazaunin shi a cikin wuta. Ba daidai ba ne kai manzon Allah ƙarya. Wannan kuma kaga ashe jan kunne ne.
Duk lokacin da ka zo kana wakiltar manzon ka ɗauko hadisi za ka karanta, wajibinka ne ka tabbatar da inganci shi. Ba kawai duk hadisin da ya gifta ma ba kawai sai ka ɗauko karanta. Dole in ka ɗauko hadisi sai ka yi bincike me malaman hadisi suka ce, in kai ba malaman hadisin ba ne, sai ka dingina gare su, wani ya inganta shi, wani bai inganta shi, wani kuma cikin Bukhari da Muslim yake, wannan ga fa lillahi alhamdu. Amma ba duk inda aka ga hadisi kan ranar kawai sai a ɗauko shi a ce manzon Allah ya ce. To ranar tashin kiyama sai annabi ya tambaye ka, ka ce na ce, yaushe na ce? Sai da annabi ya rantsuwa. To da ka wajibi ne mai ƙoƙari mu riki Qur'ani da sunnan manzon Allah, mai hattawa da biɗa ko ka shaida mu manzon Allah ƙarya. Sako na 13, alhassu ala birri walidaini wa sunnatul arham. Hudubar manzon Allah ta ban kwana ta kwadaitar da biyayya ga uwaye, sannan ta kwadaitar da sada zumunta. Hadisi Usama bin Sharik ya ce ya ji manzon Allah na faɗa a hajji shi ta ban kwana, yana ta cewa ummaka, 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 sai da faɗa wannan sau uku, sai ya ce wa abaka wa ukhtuka wa ahaka summa adanaka. Ce ina maka wasiya kai ɗan adam, ka bi innaka, ka bi innaka, ka bi innaka. Sannan sai ya kawo ya ce ka bi babanka, sannan ƴan uwanka, sannan ɗan uwanka, sannan mai bima. Kaga wannan huɗubar ta ja hankali biyayya ga uwaye. Manzon Allah ya yi wasiya dole a bi uwaye, a kyautata musu, a mutunta su, domin biyayya ga uwaye wani abu ne da Allah ya cakuɗa shi da biyayya da shi. Duk yanda ka bi Allah, in baka bi uwaye ba, Allah ba zai yarda da biyayya da kai mashi ba. Wurare da dama.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Duk inda Allah zai kawo babban saƙo wanda ya kowane saƙo girma na tauhidi, to ya haɗa shi kuma sai ya ce a bi uwaye. Ka gane ya nuna maka girman uwaye. Ka gane ya ce a bauta ma ana gada a yi shirka, sai ce kuma su uwaye.